Cikakken farin ciki da godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala na irin wannan taro wadda ba taɓa yin irinta ba. Ba shakka mukan yi taro daban-daban a lokuta daban-daban, amma dai irin wannan taron ba taɓa yin irinsa ba. Mu tara ƙungiyoyin addinin Musulunci baki ɗaya waɗanda suke da abin nan ne a jiha baki ɗaya, kuma a tara shugabannin makarantun nan, musamman waɗanda a pilot schools namu da kuma temporary schools namu. Wannan mun gode ma Allah Subhanahu Wata'ala, ya nuna wannan ma'aikatar gwargwado ayyukan da aka ɗora mata na Islamic Organization and Quranic School Welfare Board. Allah ya sa lalle ba shakka tare da haɗin gwiwar gwamnati wannan ma'aikatar ta tabbatu da rayuwarta. Yan uwa, ba shakka kamar da kuka sani, ayyukan wannan ma'aikata ko kuma wannan hukuma akan abu biyu ne. Akwai ƙungiyoyin addinin Musulunci, kula da su da kuma jin daɗin walwalarsu. Akwai kuma makarantun nan allo. To mun gode ma Allah Subhanahu Wata'ala, mun yi zama da su ranar 18 ga watan 5 2022 a Zakat Board, inda aka ba mu shawarwari. Can da ana bai da tallafi, amma kuma an bari bayan wani lokaci. Can da ana bai da motoci, amma kuma an bari bayan wani lokaci. Muka yi niyya insha Allah za mu gabatar da wannan a gaban gwamnati. Alhamdulillahi, ɗaya daga cikin ababuwan da aka roƙa an fara samu shine na allowances. Saboda haka mun gode ma Allah, kuma wannan allowances in wata duk za a bai da shi insha Allah. A na biyu, maganar motoci da aka yi, mun san insha Allahu wanda dukkan nemi buƙata ɗaya, biyu, uku, har ma guda, to ta biyun ma tana nan tafi insha Allah. Idan muka dawo ga ɓangaren makarantun nan allo, ba shakka it was as a result of a gale of COVID-19 wanda ya faru tun 2020, aka samu matsaloli hannun jihar Zamfara. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ce shi almajirai na cikin jihar Zamfara ba sai an kore su, wasu zauna wasu waɗanda a can waje 'yan Zamfara waɗanda aka koro su dawo ga gidansu, wasu ma waɗanda a baƙi inda ba a son su, to shi suna son abin shi. A cikin wannan dukkan wasu masu duba ta mahanga wani gefe sai su ce, to wani tanadi ya yi na wanga magana wadda yi? To Allah a cikin ikonsa yana da manufa kyakkyawa, shine ya yi introducing ɗin watan ciyarwa zuwa ga almajirai, kuma sai ya tunanin wa ya fi cancanta ya damƙa ma wannan amanat, inda ya tabbatar da cewa insha Allah za ta kai inda ake so. A cikin wannan, a wata rana wasu manyan baƙi sun zo daga Morocco da Senegal. Allah ya sa shi yake tambayar Honorable Special Advisor ya maganan makarantun nan allo. Ya ce ai bai san da wani bayani ba. Ce ai a can gurin. To ashe yana da nuhin wannan. Ya ce kai ba ma nan ba, da nan zuwa awa 24 son nika a yi magana wadda za a yi a kai ma almajirai abinci. Kuma wallahi malam, cikin awa 24 ɗin nan ya yi dalilin da an ka samu abin da za a je a sai buhuhuna fiye da buhu 580, kusan yau shekara guda kullum sai an raba su. Idan na duba analysis dina, idan an ce kowace makaranta za ta dafa mutum 150 ya ci abinci, to mutum 18,150 za su ci abincin. Idan kuma mutum 100 kawai ya ci abincin nan, makaranta 121, to ya nuna mutum 12,100 za su ci. Na buga analysis din wata guda ko bakwai biyu, a ce dai ko da sau bakwai biyu ka ci abinci ta irin wannan dalili, mutum nawa zai cin abinci? Ina jin adadin yana nan a cikin tebul wanda aka buga. Ala kulli halin, ire-iren waɗannan ƙoƙari wanda mai daraja gwamna yi, ba abin da za mu cewa bancin mu ce Allah saka mishi alkhairi. A makarantun ne wayanda a permanent, ku ƙara addu'a kuma ku yi fata ta alkhairi. Wani lokaci ana baku da yawa sai aka rage don a ƙara ma wasu. To muna da fata kyakkyawa Abun nan naku wanda ya tafi za a cika muku shi insha Allah. Sannan akwai waɗanda aka ce ma temporal schools. Temporal schools. Ina jin watakila ba san kansu ba ko? Ko akwai malaman nan? To na tabbatar da akwai su. Insha Allahu daga cikinsu ma za su ga nan gaba kaɗan an tabbatar da da yawa daga cikinsu as permanent schools. Su ma ya kasance wata duk suna karɓa. A wannan ne shirin da ake yi na ciyar da makarantun nan allo, a ba shakka za a ci gaba. An fara kuma an ci gaba, insha Allah za a ci gaba. Ina magana da wani malami yau da safe, yake gaya mana, wallahi malam, wannan al'amarin da ake na ciyarwa ba ƙaramin amfani a gare shi ba. Ya ce almajiran tun da safe suke yin abinci, idan aka yi abincin, ya ce sai ga yaro ya manta da komai, ya ɗauko allo ne ya wanke, ya ɗauko tawada, ya ci gaba da rubutu, sai ya yi ne cikin farin ciki. Saboda haka muna godiya ga shi kan shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun, MON, Bardan ƙasar Hausa, Kadimul Qur'an, Shatiman Daular Usmaniya, akan wannan ƙoƙarin da yake yi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai makarrabai ne wanda an mataimakansa irin su Honorable Abubakar Esfa Dambo, Jarman Bakura, da sauran ma'aikatansu, su ma muna godiya ƙwarai da gaske a gare su. Muna godiya ga dukkan malamai. Kamar yadda na faɗa, ba mu taɓa kiran wasu mun kace su taho su amsa sun kace ba mu son abun su, ma muna godiya a gare su. Sannan su kuma ɗalibai ta kai a nan cikin garin, ba mu ba, ko da daga cikin local inspectors namu, irin DOs namu, duk wanda ya tashi ko mota ta aka ga yar ɗita ko ta malam, sai ka yara kawai suna ta muna Allahu akbar, Allahu akbar, watan abinci ya zo, abinci ya zo. Saboda haka wannan muna godiya ƙwarai da gaske. A sannan shugabanni wanda a jagorori na ƙungiyoyin addinin Musulunci, kamar da kuka bai da shawarwari, ina tabbatar muku da cewa mun gabatar da shawarwarinku, kuma ku saurara ku ga abin da zai faru nan gaba kaɗan insha Allahu. Kuma duk abin da zai faru alkhairi ne. Abin da muke nema gare ku, muna neman goyon baya. Allah ya muna sakayya, ku yi sakayya ta alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nuna gwaninta duk abin da ya tara mu a wannan guri da kuma aikin wannan guri da abin da ake fata, babu abin da bai faɗi ba. Da haka ya rage mana aiki ko ya doke mana aiki ga baki da Allah saka mai da alkhairi. Ɗan uwa, mun nemi cewa mu haɗu saboda ya kamata ɗin mu haɗu, ba ma tun yanzu ba. In ta za mu yi makan mu adalci, muna cikin wani yanayi da yake al'umma na neman a haskaka masu, a yi jagoranci zuwa ga abin da ya kamata. Don al'umma ko da yaushe suna buƙatar a yi musu jagoranci, a nuna masu abin da aka ganin shi ne alkhairi gare su ko abin da alheri gare su. Shi ya kawo aiko annabawa da manzanni a cikin mutane. Allah ya yi kusa ga kowa bisa ga rayuwar shi, amma ya zaɓi wasu ya keɓance su, ya ce su zo su yi jagorancin halitta ta yi, musamman mutum da aljani, zuwa ga abin da shi ne daidai gare su. To wayanda ke cikin ɗakin nan, da kowa za a yi na yau ma'alarsu bi rabbikum, kowa a hitar da dukkan al'ummar da ke jin magana ta wani tare da shi nan, da an ga mamaki, saboda dubban dubannin mutane ne a cikin ku nan. Kowa nan ummatun wahdahu, kowa al'umma ce, na al'umma da ke bayan shi. To abinda ya kamata mu lura da mu da ku nan cewa akwai nauyin al'ummar mu akan mu wallahi, saboda al'umma su ne da kyakkyawan zato, kuma an daɗe ana jagoranci ba su ga aibin mu ba. In ma dai akwai jamala ta Allah ta ruhe muna, ta ruhe masu ayyuban mu baki ɗaya. Muna fata kada Allah ya tona muna asiri har mu shiga aljanna. Don haka wajibi ne a lurar da al'umma zuwa ga abun da ake ciki da abun da aka tasammawa, ana masu kawo hujja da abubuwan da aka wuto. Mun sani abun da muke ciki Na tashin hankali, rashin zaman lafiya, talauci, halin ƙaƙanika wanda yake wani bi ya sauƙi, wani bi ya dawo. Alhamdulillah dai generally an duba sai mu ce alhamdulillah sauƙi muka samu, tunda har muka iya wannan zaman. Da ba a samu sauƙi ba wannan zaman da ba zai yiwu ba. Allah mu ne maka godiya. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In ne muku nema ku gode, to wallahi tabbas zan ƙara muku. In kun ƙi godiya kuma azaba ta na nan tana da tsanani. Allah muna godiya. Abin da muka tasamma shine zaɓe zuwa rana ya ta yau, ina tsammanin har an yi zaɓen ma wanda yake an shiga ciki. Kuma ana ta faɗi cewa haƙƙinmu ne zaɓen ma kanmu, zaɓinmu na waɗanda muke kyautata ma zato. Amma mu tunatar da al'ummarmu cewa duk wanda ka sa ma ƙuri'a ta ka goyi bayan ya shugabanci, to fa duk abin da ya yi kana fa da kamisho ciki. In alkhairi ya yi kana da kamisho, idan sharri ya yi kana da kamisho, don ka ba da goyon ba da gudunmawa cikin kasancewa ta yi. To da haka nan mutum kahin ka sa ƙuri'arka ka san me ka yi, ba magana ba ce kawai ta hayaga ga siyasa. Malamai muka tara, shugabannin addini, wanda yake ya kamata a muku magana fari da baƙi. Muna maraba da zuwan shugaba mai girma, muna fatan ya samu kujera. Ga wurin zama daga nan. Don haka Allah Ubangiji ya ba mu kwanciyar hankali, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya. Zaɓinmu ba zaɓi ba ne, zaɓin Allah shi azzaɓi. Allah ya zaɓan muna shugabanni na ƙwarai wanda za su zama alkhairi gare mu, alkhairi ga ƙasarmu, alkhairi ga addininmu. Kuma Allah ya dawo muna da duk abin da ya saba muna da shi na zaman lafiya da yalwa arziki da jagoranci ga wannan ƙasa tamu da ma Afirka. Ko ina kace Zamfara, ana hangen wata ƙasa ce jagora ga rayuwa da addini. Allah ya dawo mana da wannan ɗaukaka. Bayan haka, kamar yadda ES ya faɗa, shekara guda ke da wata 12, mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle yana gabatar da wannan tallafi ga almajiran Alƙur'ani. Wata 12, mun shiga cikin na 13, kuma insha Allah shi ma ba gudu ba ja da baya. Sannan ƙungiyoyinmu na addini an hito inda yake kamar babu su, har akwai wani wanda yake babba ne cikin gwamnatin lokacin. ES, Allah ya saka da alkhairi, ya je da abin da ake nema don ci gaba da tallafa ma ƙungiyoyin addini. Mutumin nan ya tsaye House Assembly ya ce duk ƙungiyar addini an gama da ita saboda an ba su permanent commissioners da SA, SA. Wallahi rigima an ka yi ya yi ƙarfin ES sun da ganin shi a commissioner. Tun lokacin ba don wannan ba, da wallahi ba a yanke ba tsawon lokaci. Duk da haka muka koma sa shi cikin budget, kuma Allah ya taimake mu an tabbatar da shi. Alhamdulillahi, albarka shawar da kuka bayar cewa gashi kuma alhamdulillah an fara cin gajiyar nan. Duk da cewa mai girma gwamna ya yi aiki da zance Allah, inna ma nut'imukum liwajhi Llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ana yi don Allah, ba buƙatar sakamako, ba buƙatar ko da na gode. Wani ban sha'awa da muka godiya ga Allah, tun da gwamna ya ce ku je ku yi, na rantse da Allah ni dai bai kira ni bai aiko ba cewa ga yadda naka so ku yi, ku ba wani ko ka ku ba wani, wallahi bai yi ba. Ya dai ce ga amana na ya damƙa muna, abin da yake fata ya zama dukkan jihar Zamfara babu almajiri guda zai buƙaci abinci sai ya bara ko tuha ko kuma wurin zama, a fara a gani. Amma wallahi ko so guda bai kira ni ba, bai aiko ba cewa ku ba wani kar ku ba wani. Kuma ban sha'awa da ban mamaki yana biye ga Honorable Mai Biredi nan, duk abin da muka yi zai aika mishi kuma zai gan shi a ran nan. Kuma inda ya nuna ya gamsu har wurin kamfe ɗin, ina godiya ga Allah cewa Allah ya taimake shi yana tallafa ma makarantar Alƙur'ani kuma yana niyyar ci gaba. Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma su kamar yadda ya ce ƙungiyoyin addini tun da an fara biyan buƙata ɗaya, muna fata a zarce amma ƙara kuma nasarar buƙatocin insha Allah su ma Muna fatar da ranmu da lafiya muna nan za mu kira ku mu ba ku abun nan da aka yi alkawali insha Allah, Allah ya tabbatar. To bayan haka, duk da gwamna bai ce mu zo mu ce mutane ga abun da ya kaso ba, to amma mu ai muna da hankali. Allah na cewa hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Me as sakamakon kyautatawa in ba kyautatawa ba? Sannan duk wanda ke ƙaunarka yake tallafa maka, to ya biyo ka bashin kai ma ka ƙaunace shi ka tallafa mishi. Bahaushe ya ce ko baka iya rabo ba, to kana ba mai baka. Idan ku ya zama ka ƙi mai ƙinka, ka ƙi mai son ka, mai taimakonka, to wa za ka so, wa za ka taimaka? Ka taimaki maƙiyinka, ka taimaki wanda bai son ka, ba ta yiwuwa. Don haka muka ce mu kira ku, mu tunatar da ku cewa lallai in dai muna sakawa da alkhairi, to lokacin da ya kamata a saka da alkhairi ya yi. Mu taimaka abin da gwamna yake buƙata ya gani cewa ya yi mu'amala da 'ya'ya wanda sun kasan yadda ake saka alkhairi da alkhairi. Amma ba daidai ba ne a ce ya damu da jin daɗinmu shekara guda kuma an zarce irin abin da zai sa mutum ya dawoma aljanna. Niyyar ba zai yanke ba, ba aiki ba ne ka saka dawoma aljanna, niyyar ba za ka yanke ba har abada. To da wannan niyyar yake tallafa ma almajiranmu. To idan ba mu nemi shi kuma Allah ya taimake shi ba, anya mun zama ko 'ya'ya kenan, ba mu yi abin da ya kamata ba. Mun sani la ikraha fid din, babu tilas ga addini. Allah bai sa a ce wai a addini dole ba. Hasali ma idan ka sa mutum ya abu tilas, to Allah bai ansa ba, saboda imani ga Allah ga zuciya yake. To in ba a bari sai ka gamsu ba, to imanin nan ku bai samuwa. To amma duk da haka nan, ai Allah ya aiko manzanni ya ce muna kaza na da kyau, kaza bai da kyau, mai son mu shirya ga abin da zai yi, wanda kuma ya kaza mun ɓata, shiryawa ce. To don haka muna roƙon da Allah a lurar da almajirai da mabiya cewa babu abun da za mu yi ma gwamna ya zama mun yadda mun gamsu da alherin da ya muna irin mu taimake shi, mu taimaki ƙasanmu, mu taimaki kanmu. Na farko dai addu'a, addu'a'u silahul mumin, addu'a ita ce makamin mumini. Mu taimaka mishi, mu taimaka ma ƙasanmu, mu taimaka ma kanmu cewa Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya, a gama lafiya. Kuma duk abin da yake fata na alkhairi, Allah ya tabbatar mai da shi cikin nasara da jin daɗi. Mun sha faɗa cewa cin nasarar gwamna cin nasarar mu ne, rashin cin nasara ta rashin cin nasarar mu ne. Allah shi ɗaya san gobe, san gaibi. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan. Allah ɗaya san me za a yi. Amma dai wanda ya shekara yana taimaka mana kuma bai da niyyar bari, to in ba mu nemi ya ci gaba ba, to anya ko muna hangen mu muna son mu ci gaba kenan. Kuma duk da cewa mun sani abincin da aka ba almajirai ba da shi an ka dogara ba, amma dai ya taimaka. Kai ko ba komi, kasancewa gwamnatin jihar ka tana da goyon baya gare ka, tana mutunta ka, alhamdulillah. Duk mutum abin da yake so a mutunta shi, a yadda shi mutum ne. Da haka muka ce mu zo mu yi wannan taro don tunatarwa wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Zaɓe ya zo, muna roƙon, ba shi ya aiko ba, Allah ya sani, ni gwamna bai magana da ni kan wanga taron namu ba, amma dai wajibi ya samu ga cewa wajibi ne mu zauna mu tattauna da ku. In akwai wata matsala da kuke hange wadda ya kamata a lurar da shi, don Allah ka ku ɓoye mana, ku faɗa mana cewa to ga matsala kaza ta sha abin nan, ya kamata mai girma ga ɗauki mataki a kanta. Sannan kuma ku yi addu'a gare shi da jiha da ƙasa baki ɗaya da kuma mu da kuma addinin mu na musulunci, ko in ce musulunci farko, sannan abin zai biyo baya. Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Allah ba mai girma gwamna Bello Matawalle nasara. Allah ya kawo mai daga da dukkan abin da yake ji mu tsoro. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Muna gaida 'yan uwa almajirai da sauran mabiya ga baki ɗaya. Muna ƙara roƙonku addu'a da kuma goyon baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai girma gwamna ya yi zurfin tunani matuƙa wajen ƙarfafawa da inganta wannan hukuma wadda tun ana Sokoto akwai ta, amma dai ka ce kamar babu ta. Amma dai Allah cikin ƙaddarawarsa da ikonsa Dawowar mu nan tana ta tafiya kamar babu, amma yanzu kowa ya shaidi cewa akwai wannan hukuma, duba da irin ayyukan da take yi da amfani da take yadawa a cikin al'umma. Muna roƙo ga Allah Subhanahu Wata'ala ya ƙarfafi gwiwarsa da tunaninsa akan wannan aiki da ya fara, domin ana son idan an fara aikin alkhairi, kamar yadda dokta ke faɗa, a ɗore ana yi, kuma kyakkyawan niyyar cewa in na fara zan ɗore shine zai ba da dama wato a ɗore ɗin ana yi. Allah Subhanahu Ta'ala kullum yana dubin niyyar mai aiki, da wace irin niyya ka kama wannan aiki, kuma da wannan niyya zai hukunta ka. To muna kyautata mai zato cewa yayi da kyakkyawan niyyar cewa ya ɗore har ya kai a waye gari babu wata makaranta ta Islamiyya ko ta allo da take da wata lalura mai nauyin da take iya kawo mata kan da garki wajen gudanar da sha'anin karantarwa a wannan wuri. To kuma da wannan tunani muna masa addu'a na Allah Subhanahu Wata'ala ya bashi ikon ɗorewa da wannan niyya, kuma kada Allah ya gajishe shi wajen tallafawa da taimakawa da yake ma waɗannan wato ainihin rukunin makarantu na allo da na Islamiyya da ma ƙungiyoyin addinin Musulunci. Ban mantawa, kamar yadda dokta ya ambata, a kimanin shekara guda ta gabata an gabatar da irin wannan zama a hukumar zakka da waƙafi, kuma inda ƙungiyoyin addini da dama, shugabanninsu nake nufi, sun gabatar da shawarwari masu ma'ana, masu muhimmanci. Kuma alhamdulillahi wannan hukuma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ɗauki waɗannan shawarwari, ta tace, ta tankaɗe, ta rairaye, ta aika su ga mai girma gwamna. Kuma mun fara ganin alfanu, domin gashi ana ba mu tabbaci, ba ma tun yau ba, na san an yi wani zama makamancin wannan da bai kai girman wannan ba, inda aka tara mutane ana masa albishir da cewa ƙungiyoyin addini duk wata za a ba su tallafi a kowane wata har ƙarshen wannan tafiya insha Allah. Wannan wani alkhairi ne, kuma sauran abubuwan da suka nema kamar yadda sun ka ambata muna suna kan hanya bi iznillahi ta'ala. Mu ƙara addu'a, mu ƙara fatan alkhairi. Abu na biyu, a wannan hukuma, abin da ke sa aka ga hasken abin da take aiwatarwa shine gwargwadon kamantawa da adalcin da take yi. To muna ƙara kira gare su su ƙara kamantawa da yin adalci, domin duk abin da mutum ya aiwatar, kuma inda babban magana take shine kuma akwai wata madakata da za a yi tambaya, a yi bincike ya ka aiwatar da aikin ka. Shi yasa shugabanci yake da wahala, yake da ban tsoro, cewa za ka zamo cikin waɗanda za su zamo cikin wani takunkumi, ba abun da zai warware ka a cikin wannan kukumi ko ƙangi sai irin alkhairi da adalcin da ka gudanar a cikin sha'anin shugabancin naka. To mun sani ba ƙarfi ba ne, ba dubara ba ne ke sa mutum ya tafiyar da al'amari yadda ya dace, sai da taimakon Allah Subhanahu Wataala. Muna roƙo ga Allah Subhanahu Wataala ya kawo mana ɗauki da agaji a cikin sha'anin shugabancin da aka ɗora mu kowane mu. Don kada ka yi tunanin sai wanda an ka ba wata hukuma ya riƙe shi ɗaya shugaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙare mana bayani cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal rajulu ra'in fi baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ma ita ma ra'iya fi baitiha zawjiha wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Don haka wa kullukum ra'in, ƙarshen kuma hadisin, wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Don haka ni shugaba nake, kai shugaba kake, ita shugaba take, su shugaba shike. Kowa ya shirya me zai faɗa ma Allah Subhanahu Ta'ala bisa ga jagorancin da ke mutum ɗaya, biyu, uku wanda ke ƙarƙashin shi. So muna roƙo ga Allah Subhanahu Ta'ala ya ba mu ikon yin adalci a cikin tafiyar da wannan sha'ani na jagoranci, a cikin ma'aikatunmu ne, a cikin gidajenmu ne, a cikin wuraren makarantunmu ne na Islamiyya, hatta headmaster, kai ko muritan aji an ka baka, an baka naqib, to kana da abin da Allah zai tambaye ka. Ka fi son wancan yaro bisa ga wancan, watakila in ya zo da gidansu yana dan taho maka da dan wani abu na abin da ya shafi kwalama ka, don haka in aka zo wurin abin nan kana ba shi fifiko akan sauran yara. Duk wannan abin da Allah zai tambaya ne akan shi. Kada mu rena irin waɗannan abubuwa. To Allah shi ba su ikon ya adalci, shi ba mu ikon ya adalci a cikin tafiyar da wannan sha'ani. Sannan abu na ƙarshe da zan zauna akan shi ne cewa kamar yadda shi dokta yake ambatawa cewa idan aka yi maku alkhairi to ku saka da abin da aka yi maku. Annabi sallallahu alaihi ke cewa idan ba ku da abin da za ku iya saka da shi, ku ce Allah shi Allah sanya alkhairi. To aƙalla, alal aƙalli muna da bashi akan mu, in ba mu abin da aka yi mana na alkhairi a makarantunmu, ainihin a ƙungiyoyinmu, ba mu da abin da za mu saka, mu ma mu ce mu ma ga namu biki, ga ta mu ɗegiya. To aƙalla ana bin mu bashi nan, mu yi addu'a Allah ya saka da alkhairi, ya tabbatar da wannan tafiya kuma ya sanya alkhairi a cikinta. Kurakuran da ke ciki da wasu kasawa da ke ciki, Allah shi bayyana masu shugabannin waɗannan kasawa ga su ganta ga idon su, kuma ka ba su ikon gyara ta. Allah ka ba mu ikon yi mu ƙarfin halin faɗa musu wuraren da suke da kurakurai a cikin tafiyar da shugabanci, domin kowane mutum ɗan tara ne, bai cika 10 ba. To mu Allah da aka ce mu ne ke faɗin Abin da a gyara can da can, Allah shi ba mu ikon faɗin abin da a gyara ɗin, kuma Allah ya ba da ikon gyarawa. Sauran bayin Allah kuma da suke addu'a na kusa da na nesa, Allah shi ƙarfafe mu akan wannan addu'a domin a samu nasarar wannan al'amari. Wannan hali da muke ciki kuma Allah shi ƙara kawo mana sauƙi da ɗauki a cikin wannan sha'ani, ka amintar da mu kowane irin tsoron mu. Da yake ba a shirya me zan ambata ba, shi yasa abu ya koma kame kame. Ina roƙo a min afuwa, ba a ce zan yi wani jawabi ba kuma ban san da zan yi jawabi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Ahalihi da sahabbai na gama da tabi'ansa cikin khairul wara. Na roƙi tabaraka mai sama, wanda ya yi giwa da ƙudan zuma, yarda in yi ƙasida in gama, ka aza mu ga tsarin nasara. Mutawalle a jirgin fito, gulbi ya cika ga mu kato-kato, kuma tun daga Zamfara ya kai Sokoto. Mutawalle ka ja mu muke tara, tun daga jirgin ga ina gani, mai gora bai halakar da ni. Mutawalle mu je kai agwani, mu ba mu hawa bisa ƙaddara. Na sallama ma gida don na ganka, ka ji shawara wadda ni zo na baka. In na faɗa ma rubuta da maka, don gar ka manta ta mai Zamfara. Sashen manoma ka zan sanya baki, farkon damina sai ka bayar da taki. In ka yi hakan ga ka samu maki don tallafawa jihar Zamfara. 'Yan kasuwa gwamna Bello kira su, ka zamna da su don ka ji ƙorafinsu. In sun faɗa ma ka ɗauka ka ba su don kasuwanci jihar Zamfara. Magana tsaro ko mu koma ga Allah, mu zan alƙanuti idan mun yi sallah. Mu bar jin kasala mu koma ga Allah ya kawo zaman lafiya Zamfara. Zaman lahiya sadda duk ya yawaita, ta hakan gane arziki zai wadata. Noma da kiyo ya dawo jihata kamar can a farkon jihar Zamfara. Malam Wakkala nan ya yi kira, cikin gida ne nan muka tattara. Ƙungiyoyi mun fi 900, ya ce mu bi gwamnan Zamfara. Assalamu alaikum.
Abu na farko, wannan gwarzon aiki da wannan gwamna ya yi ga wato wayannan bayin Allah almajirai wanda ba su da gata sai Allah, sai gashi Allah ya yi musu gata. Almajirai suna samun abinci mai kyau wanda wasu lokuta can baya da yawa za ka isko almajirai rashin abinci, wani yaro sai ya je biɗa abinci bai samu ba, sai ya kasa dawowa makaranta cikin lokaci. Amma sai gashi wannan tallafi da wannan bawan Allah ya yi, sai almajiri ma ba sai ya hita ya je bara ba, wannan abincin da yaka samu ya ci ya ishe shi. Sai ya ga ci gaban da an samu cikin makarantun ne, an samu yaro watakila wani yana shekara 2 bai sauka ba, amma sai ka isko yaro ya sauka cikin shekara guda, saboda ya samu dama yana samun abinci ba sai ya je biɗa abinci ba. To wannan bawa Allah saka mai da alkhairi. Abin da na yi tsokaci shi ne, wato Annabi Ibrahim alaihi salam, wani malami ya faɗi wani baiti cewa wa hurmatu shaykhi allazi sanna alqira wa asasa almahjuj fi umm alqura. Annabi Ibrahim alaihi salam an ce idan yayi abinci sai ya ɗauko abinci na ya tahiya mil 1, mil 2, mil 3, ya ga wanda za su ci abincin tare, bai shan abinci shi kaɗai. Wata rana in ya kira mutum aka zo cin abincin sai ya riƙa mai wa'azi, sai mutane suka ta musulunta ta hanyar abincin. Mutum watakila ko da zai gamu da shi yana jin yunwa, ya ba shi abinci ya shi ya riƙa kira ne yana mai nasiha, sai mutum ya fahimci wannan nasiha. Saboda yana daga cikin babban buƙatar ɗan adam samun abin da ya ci, don galibin duk rayuwarmu, wato abinci, matsala abinci ita ce mafi girman matsala cikin rayuwarmu. Duk wanda ya samu wanda ya ɗauke mai lalurar abinci, to alhamdulillah baya da masoyi irin wannan mutum. To shi ne Ibrahim ya kira wata rana wani dattijo suka zauna suna cin abinci. Sai Annabi Ibrahim ya taya mai wa'azi, sai tsohon ya ƙi musulunta. Sai Annabi Ibrahim ya ce, tun da ka ƙi karɓar musulunci ba ka ci min tuwo. Sai ya ce, ah, ya ce to bayan abin nan shekarun da na yi cikin wannan hali da nake ciki ne, yanzu da ɗaya ka kawo min abinci sai ka so yanzu in bi ka. Ah, tsohon nan ya ɗaga sai kawai Annabi Ibrahim ya jawo shi ce, don Allah ya haƙuri, ya haƙuri, don Allah ci abincin nan. Ba sai ka saurare ni ba ko ka bi addini na, ci na baka. Sai da tsohon ya ƙare, ya ce, ah, me yasa da ka ce ban ci ma abinci, amma yanzu ka bani dama ka ce in ci abincin ka mi? Ya ce, wallahi Allah ya zarge ni kan abin da na ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min, ka gani Annabi Ibrahim, Wannan bawa nawa shekara da 70 yana kafirce mini ina bashi abinci, amma yau Ibrahimu dan ɗaya yaƙi karɓa addinin ka rana guda ka hana mai tuwonka. Ya ce Allah ya zarge ni, don haka don Allah kai haƙuri. Sai tsohon ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai karɓi musulunci. Ya ce Ubangijinka da ka zargin masoyi ne akan ni maƙiyi ina bauta ma wanda ba shi ba, ba shakka shi ne Ubangiji. To wannan na kawo wannan ne a gaskiyar magana, mu wannan bawan Allah da ya mana wannan hidima, za mu godi godiyanmu cikin abin da ya mana insha Allah. Muna nan muna mishi addu'a, Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi rinjaye, Allah ya bashi galaba, Allah ya hore mai zukatan jihar Zamfara ga baki ɗaya, maza da mata, ma'aikata da almajirai da student da abin nan masu kabu kabu da direbobi da union da ƙungiyoyi, duk Allah ya hore mai su gaba ki ɗaya. Bayan wannan, a ce in akwai wata 'yan matsala, to akwai matsalar da ni na lura da matsala ce. Wato rabon gado ne aka yi na wani yayanmu da ya rasu, sai ya zama akwai wata gona can yar tukunya an raba, za a ba 'yan wani ɗaki. Ko da aka ce sai aka isko ana awon, wai awo ake yi wai gonakin mutane yanzu. To wannan abu sai ya karanta da ni cewa anya ko gwamnati ta san ana wani abu, ya za a zo ana neman ra'ayin, ana neman goyon bayan mutane kuma ana auna gonakin su, yana yiwa. Sai kuma wani ya zo ce min ai nan Gusau ma wannan wuri Bungudu ne, don ya tukunya ne, Bungudu ce lowar game. To sai gashi nan Gusau ma akwai wasu gonaki da wani ya zo ce min lalle ana awon gonakin su. Ni ba tabbatawa ne ba don ban na gani ba, amma na ji wannan magana, don haka ni masoyi ne na wannan tafiya. Shi yasa shi to tunda an ce in akwai wani abu a faɗi, to wannan abun a bibiye shi a gano daga ina wannan abu ya hito. Tabbas masu wannan aiki ba masoyin tafiyar nan ba ne. Da fatar Allah ka sa alkhairi cikin masu jagorancin wannan al'amari. Wallahi mun gode, sun jagorance mu kuma sun muna adalci. Akwai kurakurai cikin tafiyar da ake yi, amma wallahi saboda sun iya shugabancin, dama an ce in za a ba da jagoranci a ba da shi ga ahali ne. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanata ila ahliha. Don haka da shi Dr. Atiku Albalarabe da shi Baraden abin nan Jangebe da aka ba wannan matsayi, to an ba da shi dama ko ce 'yan makaranta ne, su suka san ciwon makaranta, su suka san 'yan makaranta, su suka san matsalolin makaranta, an ba su kuma sun yi wannan abu ba mu taɓa jin korafi ba. Sun ta haƙuri da jama'a har zuwa yanzu. Allah shi ƙara musu jagoranci, Allah ya ƙara nasara cikin wannan tafiya, Allah ya gwada mana wannan tafiya ta ci gaba tafiya har zuwa wasu shekara 4 nan gaba insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Mun halarce shi a daidai lokacin da ake buƙatar shi na ganin cewa an lura da mu, an faɗakar da mu game da abubuwa masu muhimmanci game da wannan zaɓe da muka tunkara wannan lokaci. Sa'ilin nan daman shi kan shi zaɓe da shugabanci ana baiwa wato waɗanda suke masu girma mahankalta su ba da zaɓi game da abin da ya shahi shugaba. Kiranmu da an kai nan domin wannan faɗakarwa za ta yi amfani ƙwarai idan muka komawa mutanenmu, kamar yadda mai girma SA Fadilatu Sheikh Atiku Balarabe Zawiya ya tabbata mana. Kuma mun faɗakartu game da duk irin alkhairan da wannan gwamnati mai albarka ta tafiyar tun tsawon lokaci zuwa yanzu game da abin da ya shahi makarantun nan mu na islamiyoyi da kuma na allo. Kuma muna godiya ga irin wannan, ba domin haka nan ba, ga irin wancan lokaci da an ka sami lockdown, da ba mu san halin da almajiranmu za su shiga ba. Amma alhamdulillahi, wannan gwamnati mai albarka ta kawo ɗauki kuma aka samu fa'idar da aka samu, alhamdulillahi. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala sannan da wannan gwamnati mai albarka. Alkhairai da dama muna ganin su waɗanda suke tafiya, waɗanda suke kuma domin ci gaban wannan jiha ne, kuma idan suka ɗore za su ƙara zama sanadiyar samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha. Abin da wannan gwamnati ta yi abun yabawa ne. Don haka nake kira gare mu da mu yi iyakar ƙoƙarinmu na ganin cewa lalle mutanenmu sun yi a tantance, sun yi zaɓen da ya dace Domin ci gaban al'umma. Sai dai ina roƙo ga wannan hukuma, tunda ita ce tsakiya tsakaninmu da ita kanta gwamnati, da cewa lalle mun ƙungiyoyi da dama sun sami tallafi wanda yake kuma muna fatan ya ɗore tallafin nan. Amma a halin yanzu, tsakanin da Allah, akwai waɗanda ba su samu ba. Don haka muna kira ga gwamnati da ta dubi yiwuwar zuwa wani wata an shigar da duk saura, domin ana fatar kamar a tafi ta a gudu tare ne a tsira tare. Wanda duk ya samu wannan fa'ida zai yi murna kuma zai yi addu'a ta fata alkhairi. Ƙungiyoyi sun tashi tsaye gaba gaɗi tuntuni, tun da aka fara, malamanmu sun ka fara kiranye-kiranye game da lurar da mu abin da ya shafi wannan zaɓe na Muslim Muslim ticket. An yi shi nan Taula, an tafi Kano, an dawo, kuma malamai sun fantsama, musamman ƙungiyoyin mata. Muna dawowa daga Kano, mun gabatar da taro nan zakka da waƙafi, mun kira malaman nan dai da mun kai tafiya da su Kano domin su ƙara yin bayani ga mutanenmu, domin shi an ka tura mu mu yi. Kuma bayan haka nan a ɗaiɗaikunmu ana can ana ta yi, sai abin da Allah ya yi. A majalisar malaman addini mata a ƙarƙashin wani kwamiti ta fitar da wani aiki na sharan masallaci domin tawassuli da wannan aiki ya sa wannan taro na kamfen ko na siyasa ko na zaɓe da za a yi, da farkon shi da tsakiyar shi da ƙarshen shi, duk cuce-cucen da a ciki Allah shi sa, Allah shi yaye mana su. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa a yi taro lafiya a ƙare lafiya. Ya yi ko? To muna fata. Akwai kwamiti na da'awa da su ma suna kira da cewa suna neman a tallafa masu, su ma a mai da su cikin tallafin nan da ake bada na allowances, wanda shi ma yana ƙara ƙarfafa masu wurin hidimar da'awa da fahimtar da jama'a al'umma game da manuhohin gwamnati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Islamic Educational Preachers Association Zamfara State, kasancewa ta samu gayyata ga wannan muhimmin taro. To mu abin da za mu ce sai daɗa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Domin nan duk maganar da zan faɗi, akwai waɗanda suke shaidanta ƙwarai da gaske nan. An ce mai biɗa ga duhu, balle ya samu an haska mai fitila. Mun daɗe muna fafutuka, muna bi mu ga yadda za a yi har hukuma ta san da mu, to sai ga shi ƙaddarar Allah, hukuma ta san da mu. Can ɗan tarihi kaɗan wanda Dr. Muhammad Harun shaidu ne ga wannan magana da nake faɗi, ba mu laifi. Sai Alhaji Jamilu SA shi ma duka shaidu ne. Mun sha zuwa wa'azi a wurare daban-daban a cikin wannan jiha, kai har masalla idi. Mun je an yi wa'azi da harshen Fulatanci domin a ƙara yin yekuwa ga irin yekuwar da ita wannan gwamnati take yi domin ganin cewa al'umma sun samu ilimi. Ba ta tsaya nan ɗaya ba, har ta koma can ga inda ai asasin yake, shine wajen yara. Alhamdulillah, mu ma jama'a Hillani ba su zama baya ba. Wannan gwamnati ƙarƙashinta mun samu makarantu da yawa a cikin wannan jiha. Saboda haka muna ƙara godiya ga Allah da ya ƙaddari aka neme mu da mu shaidi wannan taro. Alhamdulillahi. To minen enen Fulɓe, Modibbo Atiku Balarabe wi'i, "Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan." Nder gwamnati Matawalle, min keɓi ɗum mahani en janngirɗe, sukaaɓe meɗen keɓi kolte, ɓe keɓi nyamdu, rewɓe ma ɓe jahi to janngirɗe feere feere, ɓe hokki nyamdu to sukaaɓe maɓɓe. Ngam majjum jooni ko min ngiɗi to banndiraaɓe meɗen Fulɓe, Wakkati wa'i, min ngara, min bambana mo ɓaawo, nyande suɓal, ko moye neɗɗo nder himɓe meɗen Fulɓe, o yaha, o suɓa Bello Matawalle. To, alhamdulillahi, muna fata kamar yadda malamanmu suka yi kira, Allah ya sa wannan kira ya shiga cikin zukatan al'umma. Mun sani cewa malamai sun faɗi, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Shi rai bai san abin da zai tsororta ba gobe. Amma muna fata ga Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mai kasabi mai kyau. Allah ya muna jagora, Allah ya taimake mu. A ɗan yi haƙuri kaɗan. Allah ya taimake malam. Mun yi fata ga irin wannan albishir da ka yi ma ƙungiyoyin addinin Musulunci cewa za su iya samun mobility wanda za su yi amfani da shi domin gudanar da activities nasu. To mu musamman namu kusan in ce ya na kowa wahala. Don muna iya ɗaura garinmu ba tare da mun biɗi taimako ga kowa ba, mai taxing ɗin kanmu. Mu je irin su Bagega, mu je mu yi wa'azi na addinin Musulunci wanda ya shahi 'yan uwanmu da suke ruga-ruga. Muna iya tashi mu je Kuncin Kalgo duka, Dr. Harun shaidu ne gare mu akan wannan lokacin yana permanent Preaching Commission. Saboda haka wannan albishir ne gare mu mai daɗi, Allah ya tabbatar da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Let me use this opportunity to speak in my local dialect. A fi àsìkò yìí, a fi dúpẹ́ ní ọwọ́ Ọlọ́run, eléyìí tí ó sọ wá di àsìkò yìí, eléyìí tí ó pè wá ní ọmọ ìyá ẹ̀sìn, tí ó dẹ̀ fi iṣẹ́ ẹ̀sìn náà tó fi rán ẹnìkọ̀ọ̀kan wa ní ààyè wa. Ibi tí a wà ní òní yìí, eléyìí ni ìjókòó gbogbo ẹgbẹ́ẹgbẹ́ àti àwọn ilé kéwú titi Mùsùlùmí tí a sì wà ní abẹ́ àkóso Dr. Atiku Balarabe Zawiya. A ti gbọ́ àwọn ọ̀pọ̀lọpọ̀ nǹkan tí ìjọba tí wọ́n ṣe nípa ètò ẹ̀sìn, bí wọ́n ṣe ń fún àwọn ọmọ àlùmọ́jìrì tí wọn ò ní ẹbí, tí wọn ò ní ará, bí wọ́n ṣe ń fún wọn ní oúnjẹ, àti ètò tí ìjọba ṣe fún àwọn ẹgbẹ́ ẹ̀sìn Islam, eléyìí tí wọ́n ṣe ètò owó ẹgbẹ̀rún lọ́nà 50 ti náírà tí wọ́n fún ẹgbẹ́ Islam ní oṣooṣù, tí wọ́n ti fi sínú eléyìí tí ṣe ìwé bọ́jẹ́tì ti Zamfara ti 2023 tí wọ́n sì ti approve rẹ̀. Wọ́n ti bẹ̀rẹ̀ ti oṣù alákọ̀ọ́kọ́, wọ́n ti fi dá wa lójú pé gbogbo oṣù yòókù náà, gbogbo àwọn ẹgbẹ́ about 58 tí wọ́n wà nínú program yìí, àwọn máa gba owó náà ní oṣooṣù. Tọ́, a fi àsìkò yìí, a fi dúpẹ́ ní ọwọ́ ìjọba fún ètò tí wọ́n gbé kalẹ̀ yìí, kí Ọlọ́run Ọba kó sì bá a dúpẹ́ fún yín. On the closing note, please permit me as well to speak in English so that I can round up my program. Sincerely speaking, we really appreciate the leadership of our able father, our mentor, our scholar, Sheikh Fadilat Dr. Atiku Balarabe Zawiya. But at the same time, I will still use this medium to please urge your office to convey our request to the His Excellency, particularly as it regards the welfare of the imams of our mosque and other co-supporters. We know other states, what they are benefiting. It is not, we know that it is not, the government cannot pay the imam.
Outrightly for their services being rendered. But sincerely speaking, we need to make them comfortable so that they can embark on more researches that will benefit the Al-Ummah in general. Please and please, I want this message to be conveyed to His Excellency for a better monthly welfare packages to all the imams, the Naibul Imam and the Ladan. May Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, in His infinite mercy and blessing, make this our journey a successful one. Bijahi la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Lura da ƙarancin lokaci, abin da nake so in tsokaci guda biyu. Na farko, ita dai wannan hukuma, bayan yaba mata da jinjina mata bisa duk abin da aka faɗa tana yi, muna fata irin wannan zaman a riƙa yi ne ba sai sadda irin wannan buƙata ta taso ba. Amfanin shi, malaman addini ne, shugabannin addini ne, suna da fikira da tunanin da za su haska ma gwamnati abin da zai ma al'umma amfani. Wancan zaman da muka yi da wancan hukuma, alhamdulillah, shi ya haifar da wasu abubuwa na alkhairi sun ka biyo baya. To idan za a irin wannan zaman, tunda mu ba majalisar malamai muke ba, amma in muka riƙa zama da wannan hukuma muna ba ta shawarwari kan abin maganin matsala ne ga cigaban gwamnati, in an gyara za a samu cigaban ta isar, insha Allah za a samu cigaban da ake nema. Na ɗaya kenan. A ɓangaren gwamnati kuma, da yake ba lokacin da za a dogon jawabi, gwamna yana da abubuwa da yawa na alheri wanda yi, wanda in za a mu zayyana su za mu ɓata lokaci da yawa kuma ba lokaci. Amma da yake ana magana akan abin da yake gyara ake son a yi na kurakurai, tsakani da Allah, gwamnan nan sadda ya taso farkon lamarin shi yana da cikin abin da ya ƙara mai karɓuwa daga kowa da kowa harkar matsalar tsaro. Duk abin da muke magana sai muna da rayuwa, muna da lafiya zai yi. Kuma kowa ya je ya gani sadda ya faro har bardan ƙasa Hausan da an ka bashi kan yunƙurin da ya ƙoƙarin da ya ne. Amma tsakani da Allah, da tafiya ta ɗaya tafiya ɗan samu ɗan abubuwa sun ɗan ja baya, musamman ta hanyar in aka kawo farmaki a garuruwa sai muka daina jan ana zuwa ana jaje, muka daina jin ana ba da tallafi, wanda farko duk yana yin wannan. To muna roƙon idan Allah ya bashi dama ya koma, cikin abin da muke so ya na gyara, mun sani matsalar nan gadon ta yi, ko mun sani yana iya kai ne don a shawo kanta, amma cikin abin da musulunci yake nema, haƙƙin musulmi a musulmi, sai da matsala ta samu mutum, ka je ka jajanta mai, ka tausaya mai, ka taimaka mai. Sannan cikin babban abin da muke fatan zai kawo ƙarshen matsalar nan, ya zama ana hukunta mutanen da ake kama an suna yin laifukan nan. Ya yi alwashin wannan, ya yi alkawari ba so guda ba, ya sanya kwamiti, kuma ya hito haikan gadan-gadan. Mutane sun dafa mai da addu'a da shawarwari, amma daga baya sai muka ɗan ga abubuwan sun ɗan ja baya. To da Allah wannan niyyar da ta so kanta ya tsaya akan ta, Allah zai taimake shi. Duk wallahi mai kishin jiha ga yana goyon bayan mutumin nan kan matsalar tsaro. Duk wani malamin addini, duk wani mai harka ta addini yana tare da shi akan matsalar nan. Sadda ya taso kowa na shirya bashi kowane irin kariya, kowace irin gudunmuwa. To amma da aka ɗan ja baya, abin bai mutane daɗi ba tsakani da Allah. Muna fata don Allah duk abin da za a yi a ba harkar security nan kowane irin kulawan da ta wajaba. Abu na ƙarshe, akwai abubuwan da in gwamnati na son ta yi nasara, to ba za a yi sakaci da su ba, ba za a sanya siyasa a cikinsu ba. Matsalar tsaro ita ce ta farko, harkar ilimi ita ce ta biyu, harkar kiwon lafiya ita ce ta uku, harkar noma ita ce ta huɗu, ruwan sha. To jihar Zamfara muna alfahari da noma ne. Duk abin da za a yi a inganta shi, a tabbatar da shi, ya zama akwai abinci bayan an samu tsaro, zai ƙara taimakawa wurin samun zaman lafiya da kuma ayyukan yi ga jama'a. Muna fata Allah ya ba mu nasara, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum.
Wanda ya faɗi na COVID-19, irin gudunmuwar da kuma aka samu da kuma cikas ɗin ta kawo. Amma wani abu da zan tuno da shi shine a nan jihar dai ina jin so guda ne abba a sallar Juma'a ba ga lokacin nan. Amma sauran jihohi in mun ka tahi muna ganin ba a sallolin Juma'a. Amma wannan jiha ina jin na farko ɗaya ne, don ba a san kan yadda abin yake ba. Da ba a yi Juma'a nan ta farko ba, daga baya da aka ba da shawarwari, ina jin insha Allahu ba a sake samun Juma'ar da ba a yi ba. Kaga wannan shi ma abin diba ne. Allah saka da alheri. Na biyu, shi kuma SA ya yi magana. To ita maganar da ya yi da shi da Malam Magami da shi alkali, to malam alkali duk ya ce Allah ya biya buƙata. A wajen kuna tafsiri, cikin tafsiri kuma akwai inda za a zo da ma farratna fi kitabi min shay'in. Kuma kuna bayarwa akwai haruffa kamar nun, kamar alif lamin, kamar sauransu, ana cewa ba a san ma'anarsu ba, sai Ubangiji shi ya sani. To kuma na an ce ba a ɓoye komi ba a cikinsa. Saboda haka wannan mun san cewa insha Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai rasa Sanin abin da wannan suka faɗi, kuma ba mu cewa ya ɓoye bai faɗi ba. To shawarar da ka ce duk abin da adda ƙorafi nan a ba da shi, to shine na tuno da wannan. Akwai shawarar da ba ta faɗuwa nan, ko ba gaskiya ba? Ni har ni kaina ina da irinsu wanda ya kamata insha Allahu zan bayar. Sannan kuma kira ga wani in yana da wata shawara wadda ya ganin ba zai iya faɗin ta nan ba, to kuma duk da haka nan shi ma kaga an buɗa, sai ya zo same ku sai ya bayar. Na uku ɗin shine yanzu ta yadda aka yi an kira ƙungiya, tsakani da Allah babu ƙungiyar da ka tahiya 100% dukkansu za su ba da goyon baya ga gwamnati, ko kuma dukkansu za su ba da goyon baya ga inda wasu ka so. Saboda haka wanda sun kasan za su zanna su yi magana tsakanin da Allah, su tace ka ai faɗa, wanda ya san yana iya bi sai ya bi, wanda ya san bai iya bi sai ya taya ta. Amma kada a zo a ce mu ƙungiyarmu 100% mun ba da goyon baya. To gaskiya za a samu labari dai ya zo ba haka nan ba ne an hita. Wanda za a yana kira shine mu yi tsakani da Allah, wanda suke iya ba da goyon baya in sun kace cikinsu sun san kansu. Saboda haka sai su tace sai su yi aiki, ko su zo su haɗi ko su yi ta yi don kansu. Walillahi hamdu, a dai san an san da haka nan. Shi ɗaya ne magana zan yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malaman makarantun Islamiyya da na allo da ƙungiyoyin addinin Musulunci da muka haɗu wannan wurin, ni abin da ke ƙoƙari in kira gare mu shine kyautata zato da kyakkyawan fassara ga duk abin da uwa yi a cikin addinin Musulunci. Dr. Atiku, Allah ya ƙara mashi lafiya da albarka, ya saka mai da alkhairi don suke jagoranta mu wannan a matsayin mu na ƙungiyoyin addini da wato ainihin malaman makarantun Islamiyya da na allo suna wakiltar mu ne, kuma ana daidai wata gaba wadda kowane da ɗan siyasa da ɗan menene, ɗan kasuwa da sauransu suna taruka domin suna matsayinsu a daidai wannan gaba da ake ciki ta zaɓe, goyon baya ko rashin goyon baya ko ma dai menene. To mu kuma wanda suke wakiltar mu su kasa yi muna wannan abu, ba su yi muna adalci ba don su mai da mu baya. Sannan mu kuma da muka zo a cewa to ai dama mun san siyasa ce kawai, aiki dama duk ai lokaci ya don haka suka kira mu. To wannan shine kawai nake jin baƙin cikin a ce mun watsi da wannan. In ba su kira mu ba, ba su kyauta muna ba. Su kira mu mu zo mu faɗi irin maganganun da muka faɗa a nan, mu ma namu matsayi. To abu ne wanda yake ya kamata duk sanda mutum yake wakiltar ka, ka girmama shi, ka kyautata mashi zato akan wakiltar ka da ke yi. Inda ba su kira mu ba, da ba su kyauta muna ba. Amma to sun zo, duk wanda adda abin zai faɗa gwargwado, mun ji na Malam Abdulhakim, mun ji kowa da kowa ya kawo mana abin da ya kawo. To don haka mu ma mun yi namu da sauransu. Kuma da ƙarshe dokta ya faɗi cewa hal jaza'ul ihsan ila ihsan, duk wanda kyautata maka to kai ma ba ka da sakamako wato face ka kyautata mashi gwargwadon iyawa, ko da cewa Allah saka da khairi ne. Wannan kiran da mutu daga Joint Youth da mu mun san tun lokacin da aka dakatar da allowance ɗin nan babu irin kiran da ba a yi ba. Tun lokacin da aka dakatar da allowance ɗin nan, amma ba bai taɓa samun karɓa, ba taɓa samun jin wannan kiran ba. Da kuma wannan gaba ɗin wanda aka zo ta ƙoƙarin mu muna ganin makarantun Islamiyya na allo, musamman makarantun allo, suna da haƙƙin a sa cikin budget, don ilimi ne suke yi, ilimi da mu mun imani da ilimi ne, kuma ko wanda bai da ya san ilimi ne wanda an kasa an kaɗe shi, amma sai dan kamar ba su da haƙƙi, ba ran da za a sa cikin wato ana a cikin budget. To in za mu zo da suna wata ma'aikata ko ta ƙungiya har a fara sakawa, to wata nasara ce, sai dai mu ci kuma Allah ƙara tabbatar da ita wannan nasara da sauransu. Wannan shine abin da ke so in ce. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haƙuri su ga muna saboda akwai tafiya a gabanmu. Wato duk shugaba in zai samu nasara ga shugabanci ya tafiya shi, Allah kan taimake shi da bitsanatul khairi, mataimaka na gaskiya. Yana daga cikin nasarar da gwamna ya samu, samun mataimaka na gaskiya masu alkhairi kusa gare shi, musamman da deputy gwamna Alhaji Muhammad Hassan Nasiha ya yadda ya zo ya zama mataimaki ga mai girma gwamna. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Kuma shi Alhaji Muhammad Hassan Nasiha, nasihan nan ta bi shi. Dan dalili, matsayin da ya baro ya dawo mataimakin gwamna, sai fa an gama gwamna, an gama minista, an gama a nemi zama sanata. To amma saboda kishi ya zo ya baro dukkan wani abu ya dawo, kai ka ce ya yi kowa zuhudu a wannan duniya. Dan Akwai labari da aka yi cewa sanatoci da guda biyu, da sabo da tsoho, sai ba wannan gwamnati ba, wancan gwamnati ta Jonathan. Sai guda sabo ya ce ma mai gida, "Na ji alert na miliyan kaza." Ya ce, "Eh, ni ma an mani, ai duk sanatoci kowa an mashi." Can kuma sai ce, "Kuma ga wani alert." Ya ce, "Eh, ni ma an yi mani, na gaya maka duk gabaki ɗaya ne." Can kuma sai ya ce, "Kuma ga wani." Kai ga Allah. Da aka sai ce, "Ga ku muna shiga aljanna." Sai tsohon sanata ya ce, "Kai kana kwaɗan aljanna kaka zuwa senate? Ai mun riga mun aje." To inda duniya ka biyan mutum haka, duniya na biyan mutum, har mutum ya ce shi ya yanke ƙauna, ya lashe cibi ne, tunda a ce mutum ya dawo don ya taimaka ma al'umma ta mi za mu ba Hassan nasiha? Wallahi sai dai addu'a, Allah saka mai da alkhairi. Ko magana organization, wallahi shi tun harko ya ce ba dan an ce duk wata ba, da wallahi ya samu da hannu. Amma tun da continuously za a yi, ba zai iya ce ma gwamna nasa hannu ba, dan ba kana sai gwamna ya zo su haɗu ya zama aikin ga yadda abin ya tabbata. Kuma yana tabbata, wallahi shi buga man, muna can kasuwar ma ya buga man waya. Zai ce, "Wa ke magana?" Ya ce, "Muhammad Hassan ne." Sai ce, "Ranka ya ɗido, Allah kai haƙuri, wallahi ban diba ba." Ya ce, "Ka je ga fayil ɗin ku can na organization an samu shanu, maza ka je ka bi shi." To kaga wannan sai dai mu Allah saka mai da alkhairi. Haka Sarkin Fawa Dambo, Abubakar Dambo, wallahi ko gida ne an ka ce a ba da abincin almajiran na ɗiya ne za a ba, to kishin da ya gwadi, wallahi tallahi ya zama shugaban ƙwarai. Akwai watan da aka so a kasa don halin da muke ciki, ya ce, "Mai gida, ranka ya yanzu abin da duk duniya ka yabon ka kan shi za, wallahi duk wanda za a in ba a ci gaba mun ji kunya." Ya ce, "Kai, in ji gwamna, ka ce ko ba shi za a ci a ba almajirai abinci." Shi ma haka Sarkin Fawa Dambo dole mu gode mishi, da kuma sauran ma'aikatan can local government wanda yake suna iya cewa ba haƙƙinsu ba ne, amma da gwamna ya ba su umarni suka ci gaba da yi. Sannan kuma zan ci dama wannan riba wannan dama da samu cewa ma'aikatanmu, musamman ES. ES ba ɗan boko ba, uban 'yan boko ne, kaka 'yan boko. A ce a zo a yi wannan hidima, ya yadda zai yi saboda Allah gwargwadon ikon shi, wallahi ya ci a gode mishi. Da kuma sauran daraktocinmu, Allah ya saka da ga mai gida DA, kullun ko ba hali sai an zo daga Shinkahi, wani bi sai a tare shi ga hanya, sai ya waya cewa hanya ba ta biyuwa, da Allah ya haƙuri, ana sakin hanya zai taso ya taho. Allah ya saka da alkhairi. Haka muna godiya ga PRO ɗinmu wanda yake ana ta ganin laihin shi cewa dan ina ni ne, dan ina kaza, dan ya ce a'a, duk wanda ka son ya same ni ya aiki saboda Allah, ni ma zan bi shi. Muna godiya da sauran ga mai gida nan mai biredi da sauran NTA da mai girma ɗan Bakura Ashiru. Duk da lattin da ya kai muna dai muna godiya Allah.
Allah godiya da ya nuna mana wannan rana da shugabanninmu sun ka nuna mana kishi kamar yadda ko waɗanne irin ƙungiyoyi ka nuna kishi, suna kiran al'ummarsu ana taro na tuntuɓa. Shugabanninmu sun ga ya dace mu ma su kira mu mu yi irin wannan zaman, duk da yake wannan ba shine na farko ba. Muna gode ma Allah bisa ga wannan ni'ima da ya mana. Muna ƙara wa al'umma godiya masu ba da lokacinsu duk lokacin da aka kira su, duk abin da suke yi su aje su taho su saurari wannan hukuma, ba don abin da ake ba su ba. Yawanci in an ka zo nan hadda tunatarwa ana karɓa daga wa'azozin da malumma ke yi mana. Tunatarwa ce wadda zan ƙilan wani abu ko kamanci da shi, in ka zo nan za a tuna ma da shi. Nan baiwa da Allah ya mana. Yadda kowa ya zo nan ne lafiya, Allah Ubangiji shi mai da kowa lafiya. Abun da ke gabanmu, Allah ka aza mu nasara a kan shi. Allah ka zannar da ƙasarmu lafiya. Allah, abun da muke ji tsoro, Allah ka kawo mana da shi. Waɗannan zaɓuɓɓuka da ke tahe, Allah Ubangiji sa a yi su lahiya, a ƙare lahiya, kuma Allah shi ba mu nasara. Assalamu.
Allah ya kawar. A wannan ma'aikata kullum muna addu'a gare ta, Allah shi ƙara mata ƙarfin gwiwa. Saboda ni, saboda zaƙulo abubuwa, duk da lokaci ya ƙure na mai jawabi. Don Allah ɗaya haƙuri faɗi kalmar nake son isa a cikin wannan addu'a. Shine Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam yana cewa, "Kama tamilu yu'ammaru alaikum." Yanda kuka karkacewa haka ake ɗora muku shugabanni karkatacce. Idan muna ganin gwamnati ba daidai take ba, har in muna ganin haka, to mu fara gyara kanmu.
Mu dawo mu saita kanmu, kowa ya san abin da yake wanda ba daidai ba tsakanin shi da Allah. Idan muka yi haka, za mu ga gwamnati Allah zai saita ta, ko da baka ce Allah zai mai ta fara. Don haka ina tambihi gare mu akan wannan. Bayan haka, Allah ya sa tafiyar da mai gida na zashi, don yanzu tun da alkali ya ce yin addu'a, to zan gama da alkali mai gidan da yaron alkali duka. Allah saka muku wani alheri. Don haka motar da zan shiga za a tafi da ni Kano, to zan ɗauki jikka ta yi, in na ga kyauta zan kwatanta mai halayen alkali don ya Allah saka alheri. Washi ke suna ES, muna godiya, Allah saka alheri kai duka ma'aikatanka, sauran ma'aikatoci gwargwado na wannan ma'aikata, muna addu'a gare su alheri. Allah saka musu alheri, suna mutunta mu gwargwadon hali, su ma Allah riƙa musu, Allah ba su kariya. Wani suka zo ƙungiyoyi daban-daban, Allah ya san ƙudurin kowa, Allah saka mu kowa alheri. Allah ya saita mu, Allah ya saita mu, Allah ya saita mu, Allah ya dawo da mu akan hanya ta daidai, sai mu samu abin da muke guda muke buƙata a kowace ma gwamnati. Don haka Allah ya saka alheri. اللهم إنا نحن عبادك، أبناء عبادك، أبناء إمائك، ناصيتنا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تصلي وتسلم وتشرف وتكرم وتمجد وتبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.